Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Buhari ya soki gwamnoni kan karkatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Har wayo za ku cewa gwamnati ta ce ba ta da niyyar ƙara kuɗin man fetur. A gefe guda kuwa, yayin da ƙungiyar ASUU ke ci gaba da zanga-zanga, ita ma ƙungiyar ɗalibai za ta fara nata zanga-zangar. Idan muka je ƙetare kuwa, ku cewa tasirin dimokuraɗiyya ya ragu a faɗin duniya. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda za ku cewa a ranar Juma'a ne Ghana da Kamaru za su san makomarsu a gasar cin kofin duniya. To, kanin labaran na muke ne, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni, Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya soki gwamnonin ƙasar nan bisa karkatar da kuɗaɗen da ake turawa ƙananan hukumomi da ke a faɗin ƙasar. Shugaba Buhari ya yi wannan sukan ne a yayin jawabinsa a gurin taron kwas na manyan jami'an cibiyar NIPSS karo na 44 na shekarar 2022 da ya gudana a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke garin Abuja. Shugaban ƙasan, wanda ya sanar da hakan a ranar Alhamis, ya bayyana cewa kowa zai yi mamakin yadda gwamnoni ke karɓar kuɗaɗen ƙananan hukumomi da ke a jihohinsu da sunansu, amma a ƙarshe gwamnonin sai su riƙe kuɗaɗen. Ya ƙara da cewa irin wannan hali na gwamnoni ke ƙara haifar da cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar. Wannan furucin na shugaba Buhari kan gwamnonin dai na zuwa ne bayan awa 24 da Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta ɗora alhakin ƙaruwar talauci a ƙasar nan, musamman saboda gazawar gwamnoni wajen bayar da tasu gudunmawar ta samar da ci gaba. Shugaba Buhari ya ce a yanzu haka jihohi 20 ne kawai suke da zababbun shugabannin ƙananan hukumomi da jama'a suka zaɓa, inda sauran mulkin ake a ƙarƙashin kantomomi wanda ba zaɓaɓɓu ba ne. Shugaba Buhari ya danganta rashin kuɗin aiki akan wasu jihohi da ke facaka da kuɗaɗen ƙananan hukumominsu. Ya kuma yi ikirarin cewa akwai wata jiha ɗaya da ya san cewa akwai gwamnan da za a ba naira miliyan 100 na ƙaramar hukuma ya raba gida biyu ya riƙe rabi. Shugaba Buhari ya ce ya zama dole ne a tashi tsaye a kawo gyara a cikin ƙasar nan domin magance wannan matsala. To, har wayo gwamnatin Najeriya ta ce ba ta da niyyar ƙara kuɗin man fetur a wannan lokaci, yayin da 'yan ƙasa ke ci gaba da fama da dogayen layi a gidajen man. Wata sanarwa da hukumar kula da rarraba man fetur ta ƙasa, wato NMDPR, ta fitar ta ce ya zama dole ne su musanta jita-jitar da ake yi game da farashin man da kuma ƙarancinsa a cikin ƙasar nan. Sanarwar ta ce kamfanin mai na Najeriya, wato NNPC Limited, ya tanadi man fetur da zai isa amfanin ƙasar nan da tsawon kwanaki 34. Hukumar NMDPR ta baiwa 'yan kasuwa da sauran jama'a shawarar su daina fargaba da kuma sayan man don karkatarwa da kuma ɓoye shi. Bisa al'ada akan fuskanci ƙarancin man fetur a duk ƙarshen shekara a Najeriya, duk da cewa a shekarun baya-bayan nan ba a ga hakan ba sakamakon ƙarin kuɗin man da gwamnati ta dinga yi akai-akai. Sai dai wannan karan an fara ƙarancin man fetur ɗin tun daga tsakiyar shekarar 2022, inda wasu gidajen mai ke sayar da lita ɗaya kan naira 200 zuwa 250 maimakon naira 185 na farashin gwamnati. To, ƙungiyar ɗaliban Najeriya za ta ƙaddamar da zanga-zanga a faɗin ƙasar nan domin neman a sako wani ɗalibin jami'ar tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa, Aminu Muhammad, wanda aka kama aka kai shi gidan yari sakamakon wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter kan uwar gidan shugaba Buhari. Shugaban ƙungiyar NANS, Usman Barambu, a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce zanga-zangar za ta fara ranar Litinin, za ta kasance har sai Muhammad ya sami 'yancinsa. A baya dai ƙungiyar ta nemi gafarar uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yayin da ta kuma yi kira da a sako ɗalibin.
Barambu ya lura cewa zanga-zangar ta nan za a yi ta ne bisa adawa da matakin uwar gidan shugaban ƙasa da kuma babban sifetan 'yan sanda Usman Alkali Baba. To a ranar Alhamis ne mambobin ƙungiyar ASUU suka ci gaba da zanga-zanga daga makarantunsu mabambanta kamar yadda uwar ƙungiyar ta bada umarni. Zanga-zangar lumana an yi ta ne a rassan ƙungiyar daban-daban domin nuna rashin jin daɗin riƙe musu albashi na tsawon watanni 8 yayin da suke yajin aiki. Malaman da ke jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke Awka sun toshe babban hanyar Enugu zuwa Onitsha yayin zanga-zangar rage musu albashi a watan Oktoba. Rashin biyan su albashin watannin da dama wasu matsaloli ne na aiki. Zanga-zangar wanda aka fara ta a tsakiyar a sakatariyar ƙungiyar sun ci gaba da tattaki har zuwa ƙofar jami'ar da ke babban titin Enugu zuwa Onitsha, inda suka datse titin na wasu 'yan mintuna. Yayin da yake magana da manema labarai bayan kare zanga-zangar, shugaban Unizik na ASUU Stephen Ofuara ya ce shiga cikin batun da kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya yi bai wani kawo abin da ake so ba. Shugaban jami'ar Professor Charles Esimone a nashi bayanin ya ce zuciyar shi na mishi ɗaci na irin halin da malaman jami'a ke ciki a ƙasar nan. To a labaran ƙetare kuwa, wani rahoton hukumar da ke sanya idanu kan demokradiyya ƙasashe ya bayyana cewa yaƙin Rasha da Ukraine ya rage tasirin demokradiyya a ƙasashen duniya da ta gayyara tattalin arziki da kuma karya ƙashin bayan dokokin ƙasa da ƙasa. Rahoton ya ce abin mamaki shine a bana ƙasar Amurka ma ta shiga cikin ƙasashen da tasirin demokradiyyar su ya ragu matuƙa, baya ga ƙasashe irin su Brazil, Hungary, India, Mauritius da kuma Poland. Yayin da a karon farko El Salvador ta shiga cikin tsarin. To amma sai dai shugaban hukumar kula da yanayin tasirin demokradiyyar ƙasashe ta duniya ya ce abin fargaba shine yadda ƙasar Amurka da ƙasashen duniya ke kwaikwayo wajen demokradiyya ta shiga cikin jerin lissafin hukumar. Hukumar ta ce wannan matsala na jefa al'ummar ƙasashen cikin haɗarin cin zarafi, mulkin danniya da kuma rashin ƙwatar haƙƙi. Chasa Zamora, shugaban hukumar, ya kuma ƙara da cewa wannan ya samo asali ne saboda yadda gwamnatoci ke cin karensu babu babbaka, danna hakkin jama'a da kuma yunkurin mamaye juna da ƙasashe ke yi. A jimlace dai, bisa ƙididdiga da hukumar ta gudanar kan ƙasashe 173 na faɗin duniya, guda 104 na ɗan taɓukawa a wajen mutunta dimokuraɗiyya, yayin da guda 54 da ke yi mata ƙamshin mutuwa. To a labarin wasanni kuwa, Spain ta tsallake zuwa zagayen 'yan 16 na gasar cin kofin duniya duk da rashin nasara da ta yi a hannun ƙasar Japan, wacce ta ba da mamaki tare da jagorancin rukunin E da ci 1 a daren Alhamis, inda aka fitar da ta ba da ta taɓa lashe kofin sau huɗu duk da nasarar da ta doke Costa Rica da ci 4-2. Spain da Jamus dai sun kare ne da maki huɗu, amma Spain ta samu nasarar zuwa zagaye na biyu da yawan kwallaye. Da wannan nasara Spain za ta kara da Morocco a zagayen 'yan 16, yayin da Japan za ta kara da Croatia. Morocco ta samu gurbin ne bayan doke Canada da ci 2-1 a wasan da suka fafata a ranar Alhamis, inda ta zama ta ɗaya a rukunin F da maki 7, wanda shine karon farko cikin shekaru 36 da Morocco ta tsallake zuwa zagaye na biyu gasar cin kofin duniya. Ita ma Belgium ta kawo ƙarshen gasar cin kofin duniya a Qatar bayan da suka tashi babu ci da Croatia. Dama tana neman dole ne sai ta yi nasara a wasan na ranar Alhamis kafin samun damar zuwa zagaye na biyu. Yanzu Croatia ce za ta haɗu da Japan a siri da ɗaya kwalle. A wannan Juma'a ne za a karkare wasannin rukuni, inda rukunin ga da ha za su doka cikin har da ƙasashen Afirka guda biyu, wato ƙasar Ghana da kuma Kamaru. A rukunin ga, Brazil ce kawai ta haye zagaye na biyu. Switzerland da Kamaru da Serbia duk na neman nasara a wasannin da haka. Ita ma a rukunin ha ma Portugal ce kawai ta kai zagaye na biyu. Ghana da Korea da Uruguay duk suna buƙatar lashe haɗuwar da za su yi kafin su yi nasara. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran nan. Kafin mu sallama kuma shirye-shiryenmu ta kafafen Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. Kowa musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran. Sai ni Hadiza Ahmad Hassan da karanto nake fatan ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV. Nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.